بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun lokaci da muka je muka dan sha ruwa muka kuma dan huta don mu dan ja dogon numfashi. Da fatan ana kusa da akwatin talabijin domin ci gaba da sauraron wannan tattaunawa tamu da muke da waɗannan baƙi namu guda biyu, wato Muhammad Abubakar Ibrahim daga jamhuriyar Nijar da kuma ɗan uwa Malam Muhammad Nasir Yahuza Bauchi, jihar Bauchi, Najeriya. Barkanku da wannan zuwa wani fili namu na tattauna da muke akan muhimmancin addu'a a rayuwar al'umma, musamman kuma matasa.
Barka ka dai.
To Malam Muhammadu, ai da kai na fara da za mu fara shirin nan.
Sosai.
Amma kuma yanzu Malam Muhammad Nasir ne yake magana muka tafi hutar lokaci.
Sosai.
So yanzu ina ganin dai dole dai zan ƙara farawa ɗin da kai, saboda haka adalcin raba lokacin ya ce na yi. Malam Muhammadu, muna magana akan addu'a sai muka shiga ɓangaren yi wa iyaye addu'a.
Sosai.
Ai iyaye addu'a muka tattauna shi, yanzu kuma mun shiga yi wa malamai addu'a.
Sosai.
Ya ke ganin abin da za ka ƙara mana akan abin da ɗan uwa Malam Muhammad Nasir ya faɗa kafin mu tafi hutar lokaci?
Tayyib, dangance da abin da ya shahi malamai, na farko malami kamar yadda wasu malamai suke cewa shine mutumin da baya hasadaka ko kuma baya hasada ɗalibi a duniya. Yanda yake ɗaukar ɗan shi haka yake ɗaukar malami, yake ɗaukar ɗalibin da ke karatu wajen shi. Saboda haka yana baka duk abin da ke baka ba tare da wani abu a cikin zuciya shi ba. Bai hasada ɗan shi, ɗalibin shi kamar yadda baya hasada ɗan shi. To dukkan mutumin da ya kasance haka nan wanda zai ɗaukaka matsayin ɗan da ya haifa da cikin shi, kenan ya cancanta a ce ka ba shi matsayi irin matsayin mahaifin da ya haife ka. Kenan kawai duk abin da za ka iya yi ma mahaifinka wanda yake na alheri, shi ma wannan mutumin ya cancanci kai mishi irin wannan abu. Bakin abin da za ni iya karawa akan abin da malam ya ce kenan.
Kamar butulci da Malam Muhammad Nasir ya faɗa, kaga baya daga cikin sifofi na mumini ai yin butulci.
Bai daga cikin sifofi na mumini.
Duk mutumin da ya ma abin alkhairi, mumini sauri yake kullun ya rama masa.
Sosai.
To akwai ana wannan fage akwai mutanen da suke da matuƙar muhimmanci a rayuwar mutum, su ne ƙannan uba da kuma yayyansa, wanda ake kiransu da Larabci wato amam.
Da Sosai. Amam.
Akwai kuma ƙannan uwa da kuma yayyanta waɗanda ake kiransu da suna akhwal ko khalat.
Akhwal Ko khalat.
Su wannan khala ita hadisi ne ma bayyananne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al khalatu bi manzilatil um.
Sosai sosai.
Wato kanwar uwa ko yar uwa a matsayin uwa take.
A matsayin uwa take.
Ma'ana duk abin da za yi uwa na wajibci ita ma wajibi ne a mata.
Ita ma za a yi mata. Sosai.
To su ma kenan waɗannan dole ne a musu addu'a, Malam Muhammad Nasir?
Ƙwarai kuwa, wajibi ne mutum kar ya manta da su a cikin addu'o'insa, domin tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce suna mazaunin uwa, suna mazaunin uwar, yadda uwa ta cancanci addu'a haka su ma suka cancanci addu'a. Kuma wani abu ne da ɗan adam yana da mantuwa. Akwai wata marhala da muka wuce, kowanne mu ya bi wannan hanyar.
Matakin da muka wuce na rayuwa.
Eh, wanda Allah ya sa daga wannan ko kafin wannan marhalar, ko ma'ana wannan zangon rayuwa, ko kuma a daidai wannan zangon suka rasa iyayen nasu, wayannan mutanen da ka kirgo su suke ɗaukar nauyin mutum ba gori ba wariya har ya kai abin da ake kira ɗan mutum cikakke.
Sosai.
Ashe wayannan mutanen sun cancanci addu'a, ko ta kasance sun maka wannan ɗawainiyar ko ba su maka ba. Don haka yana da mahimmanci ƙwarai da gaske mutum ya musu abin da duk zai iya na rayuwa. Kuma muhimmi shine addu'a, tunda shine abin da muke tattauna akai. Abin da nake nufi shine duk kyautatawa da mutum zai yi wa iyayensa, ba ka ganin mutum yana yi wa abokinsa ma addu'a?
Za mu zo kansa wani ai. Kuma Saboda wannan wai topic ne da za mu shige shi nan gaba daga mun haɗa magana akan wannan.
Misali.
Kasancewar wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba ku isa ku wadatar da mutane da dukiyar ku ba, amma ku wadatar musu da kyawawan halayenku.
Sosai.
Babu kyan halin da ya wuce addu'a.
Ka nema wa mutum abu mai kyau a wajen Ubangiji.
Kai mutum addu'a. To muna da kira, bari mu daga kira sai mu dawo. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
To kaji muna tattauna wato muhimmancin, da fatan zaka ɗan rage sautin talabijin ɗinka domin ka saurare mu ta waya.
Ina sauraron ku.
Yawwa. Muna tattauna ne yau akan muhimmancin addu'a a rayuwar al'umma, musamman kuma rayuwar matashi.
Na'am.
Na'am. Wace gudunmawa zaka bamu a wannan tattauna da muke yi?
Gudunmawa da nake so fara ne Ina so in yi wata tambaya ce kuma ba a cikin wannan tsarin naku ba, amma ina so a saka min da sabon haka.
To ai da wai da za mu fi so ka ba mu shawara akan abin da muke tattaunawa akai, Malam Suleiman Muhammad daga Saudiya.
Ok, tayyib, yani kamar misalin tambayar da nake, kamar mahaifinka sai rasu, za ka iya yi musu haji ko kuma za ka yi musu umra?
To za mu akwai fili da za a buɗe na fatawa zai fara insha Allah nan da ba da daɗewa ba, za mu mai da wannan tambaya, za su baka amsa. Akwai malami da zai zo zai ba da fatawa. Amma yanzu mu abin da muke so ka ba mu shine, kaga wannan yana daga cikin addu'a din da kake so ka musu. Lallai mun ji daɗin wannan tambaya taka. Amma a ganin ka me yasa matashi yake gudar, wato yake da ƙarancin yin addu'a a rayuwarsa kuma ga ma waɗanda suka gabace shi?
Ai to ni a nawa ganin ina ga cewa yanayin rayuwar ce haka, ko kuma ainihin yaran wasu tasowa da suka yi ba su samu wannan abubuwan ba a gidajen su musamman. Eh, shine kaga ya kamata son dai wannan abun naku ya yi kyau, kaga mutanen za su iya jin daɗin al'amari, kuma wanda bai gane da haka kin ba zai iya ganewa. Eh, addu'a magana dan kire.
Yanzu ya kaga wannan Na'am, yanzu ga malamanmu guda biyu suna tattaunawa, ya kaji abubuwan da suka faɗa ɗin?
Amma dan Allah in mutanen nan
Akwai wani abu da kake so ka ƙara akan abin da suka faɗa, ko kuma akwai wani abu da suka faɗa mai muhimmanci da zaka ƙara jaddada muhimmancinsa?
Abu mai muhimmanci da na karu da shi, da'iman muna yi mai iyayen mu addu'a iya, amma addu'a malamai da ya kamata shi ne na samu karuwa a kanta.
To mun gode, kuma za mu faɗi wasu nan gaba insha Allah abubuwan da za a yi wa addu'a ɗin, da fatan za ka saurare mu ka ji abubuwan da za mu faɗa, abubuwan da ya kamata lalle mutum ya sa su a cikin addu'arsa, duk addu'ar da zai yi.
Ok, na gode wa barakallahu.
Mun gode Malam Muhammad Sani daga ƙasar Saudi Arabia.
Barakallahu.
Mun gode.
Allah ya sallam.
Mun gode. To kusan yanzu Malam Muhammadu, fage na gaba da ya kamata mutum mu shiga, mutanen da ya kamata mutum ya sa su addu'a su ne abokansa.
Mm. Sosai.
Saboda shi aboki, ko da ke dai bari in mai koma microphone na shiru.
Gaskiya aboki yana da muhimmanci sosai ga rayuwa. So da yawa za ka ganin wani lokaci ma mutum kafin ka kai ma mahaifanka shawara ka kai ma aboki. Kuma sannan kasancewa aboki mai kyau shi zai sa kai ma ka kasance mai kyau. To saboda haka dukkan abokai waɗanda suke baka shawara mai kyau ko kuma wanda kuke yin zama na mutunci, ya kamata kai ma ka kasance mai mutunci gare su. Ka ɗora yi musu addu'a musamman an zaharil ghaib, ba su nan, ba su sani ba kuma.
Ba su sani ba kuma.
Ka ɗora yi musu addu'a da shiriya, ka ɗora yi musu addu'a da Allah ya taimaka musu cikin dukkan abin da suke yi na alheri. Ina ganin ayan nan wadda take cewa walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu.
ربنا اغفر لنا سبقونا للإيمان بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا.
Ai abokinka yana daga cikin lil ladhina amanu.
Sosai ko alladhina amanu su ne manya manya ma yagunka.
To saboda haka kenan wannan aya ita kaɗai ta ishe dukkan wani bayani wanda za mu yi bisa kan muhimmancin yin addu'a ga dukkan waɗanda suka shahi makusanta ko kuma abokai.
To malam, akwai wani ƙarin haske akan wannan magana, Malam Nasir?
Eh, kalmomin ƙarfafar wannan magana suna da yawa. Kaga gaɓar da aka ce rabbana ighfir lana wa li ikhwanina.
Sosai.
In aka ce ikhwan, yan uwa ta kowace ɓangare sun shigo ciki.
Sosai kuwa.
Yan uwanka akan aikin addinin musulunci wanda suka gabace ka, wayanda suka sha wahala addinin ya iso ka. Yan uwanka a cikin addinin musulunci wayanda kuke tare da su. Ko da yake an ce allazina sabaquna bil imani.
Wanda suka gabace mu ba suka riga mu imanin su ne dai su iyaye suka kakanni din su kuma har zuwa sahabbai da
Eh, har zuwa can
Sosai.
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
to kuma shi a addinin musulunci ko ayyukan alkhairan da addinin musulunci ya zo da shi ba a tauye yake ba.
Ƙwarai.
Ba a tauye suke ba alkhairan.
To ba ga mutumin da yi wa manzo Allah addu'a ya ce Allah ka bar rahama ni da manzo Allah, manzo Allah ya ce ka tauye abin da yake faɗa.
Yawwa, nan na dosa. To kaga yana da abu ɗaya yake wasi. Don haka yan uwa aiwa kulla shay.
Kuma kaga kullum Allah na cewa rahmati wasi'at kullu shay.
Kulla shay.
Su abokai suna daga cikin wayanda in ka musu addu'a su ma aiki ne na alkhairi. Kuma ana tsammanin musulmi da ya haka.
To Malam Muhammadu, akwai ɓangare mai matuƙar muhimmanci a cikin addu'ar da mutum ya kamata ya riƙa sa su a cikin addu'o'insa, wato shine ƙasar mutum ko garinsa ko wurin da aka haife shi.
Gaskiya. Ka taɓa abubuwan da ke mai muhimmanci gaskiya. So da yawa muna mance wannan.
Wani zai ɗauka shi idan ya yi addu'a wajen ƙara haskaka ma hanyar, in ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ka taimaki ƙasata, Allah ka ciyar da ƙasata gaba, Allah ka bawa ƙasa ta zaman lafiya, Allah ka bawa ƙasa ta shugaba na gari.
Sosai.
Sai ga wai kamar waɗannan shugabannin da suke mulki su yake addu'a ba ƙasa.
Ba ƙasa ba.
Saboda haka shi kuma saboda jin cewa waɗannan mutanen shi ba su cancanta ya musu addu'a ba, ƙasar ma sai dai na mata.
Sosai. Sai ya daina yi mata. Sosai gaskiya wannan gaba ce wadda mutane suna mance ta sosai.
To bari mu ɗaga waya kafin mu dawo mu tattauna na gaba mai muhimmanci. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Malam Mahmud daga ƙasar Libya, kana jin mu?
Ƙasar Libya.
Na'am. Kaji muna tattaunawa akan muhimmancin mutum ya yi wa wato iyayensa addu'a, ya yi wa ƙasarsa addu'a, ya yi wa abokansa addu'a, ya yi wa malamansa addu'a, ya yi wa duk wani abu kai da yake tare da shi ma addu'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Hatta kofin da kake shan ruwa ka masa addu'a, ka ce Allah ya masa albarka. Ya kake ganin wannan tattaunawa tamu a wannan lokaci, wace gudunmawa zaka ba mu?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da farko dai ƙarshen addu'o'i da muka samu ga 'yan uwanmu, iyayenmu da malumanmu shi ke kawo mana cikas ko kuma matsatsalu a cikin rayuwar da muke a yau ba.
Na'am. Na'am.
Saboda kai kama ɗan uwanka ko malaminka ko mahaifinka addu'a ba tare da yana nan ba, shi ya yi ma ba tare da kana nan ba. Ai wannan abubuwan ne da za su kawo son juna tsakanin mu ma duka gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Ko da ke duk wani amfani da za mu faɗi a wannan abubuwa, ai dama Ubangiji ne ya faɗi a yi musu duk maganar su zo nan sai na Qur'ani, ai mu daman yana tuni muhimmancin ya riƙe ya gabata, mu mu aiwatar shi ne ƙarancin aiwatarwan kuma ya rayuwa ce da muka samu kanmu a yanzu, wanda kai kana bin abokin tsakani da Allah sai da ya gani kuma shi ba haka ba ne ba. Amma dai mu dai muna ƙoƙari muna kwaitatawa abubuwan nan.
Alhamdulillah.
Eh, muna son mutane kamar yadda aka umarce mu su.
Yanzu Malam Mahmud, na'am, Malam Mahmud, kasancewar ka yanzu kai kana wata ƙasa ta waje wadda ka bar ƙasar ka, misali daga wace ƙasa kake a nan ƙasar Hausa? Mutumin ina ne?
Daga Nijar nake, ina da magana.
Kana mutumin Damagaram ƙasar jihar, wato jihar Damagaram ƙasar Nijar. Kana da abokai da ka bari a nan suna zaune a gida, ka san wasu a cikinsu suna damuwa, kana da malamai, kana da yan uwa, kana da ƙannan mahaifi da ka sani, kuma ga ƙasar ka ma. Kaga addu'ar ka kuma kana nesa din wannan, ai ita ce addu'a an zaharar gaib din wanda ake cewa kusan karɓaɓɓiya ce ba ta da hijabi. To kaga da kai da abokanka da kuke tare a nan wurin, ina ganin ya kamata ka yi ƙoƙarin wayar da kan mutanen da kuke tare da su, ku sanya ƙasa a addu'a, ku sanya al'umma a addu'a, ku sanya abokai a addu'a, sai ga komai ya gyaru kuma an dawo rayuwar tamu ta dawo daɗi kamar yadda ka faɗa ɗin a farko.
Gaskiya ne.
Mun ji daɗin shawararka sosai wallahi Malam Mahmud.
To, Allah ji malam, ni a yanzu yadda nake ɗauka.
Na'am.
Ni gani nake inda muke gefen ƙasar nan ko wajenta, mun yi ainihin wanda suke cikin ƙasar masan ƙasar.
Alhamdulillah, masha Allah. Kaga kun fi su yi mata addu'a kenan.
Ina da wahala ka samu wani mutum a cikin ɗan ƙasar mu ne nan gurin bayya fata da addu'a na Allah ya ɗaukaka ƙasar mu, Allah ya ɗaukaka makwabtan mu da ke zamantakewar tamu na nan gurin babu sai dai maganar daular mu.
Amin. Amin, amin. Ya kuma shirya shugabanninmu, ya ba mu, ya ba su ikon jin tausayin mu.
Daga kullum muna tare da yanzu da Najeriya dai guri ɗaya duk zamantakewar tamu tare muke.
Amin, amin. Mun gode wallahi Malam Mahmud sosai, mun ji daɗin wannan kira naka kuma muna godiya.
Masha Allah. Zaka kullum yanzu nan duk abubuwan da ake ƙasashen muna bi sau da kafa, muna iyaka addu'a kuma muna neman duka da sauransu. Zaka ga dai muna tsokace yanzu nan zaka kullum muni muke muna binta akan ci gaban ta da amfanin da za mu samu a tare da ita.
Masha Allah, masha Allah. Saboda ai kaga babu jin daɗi a gunka idan ya zamto.
Eh, Ubangiji Allah ya biya ku baki ɗaya da wanda suka buɗe wannan tashan.
Alhamdulillah.
Waɗansu kuma masu niyya irin wannan Ubangiji Allah ya tabbatar musu ita.
Amin, amin. Kaga mu ma yanzu ka sako mu a cikin addu'ar kenan.
Na gode sosai an jima.
Ai dan wai kar a ce mun yi son kai ne shi yasa ba mu sa addu'a ga Africa TV ba.
Masha Allah. Masha Allah. Ba komai.
To mun gode sosai.
Ita ma Ubangiji Allah ya tabbatar da alheri a ciki.
Amin, amin. Mun gode Malam Mahmud daga ƙasar Libya, muna godiya sosai.
Masha Allah. Sai shi masha Allah.
Malam Muhammad, ka fara magana akan wato wannan maudu'i da ka kira shi mai matuƙar muhimmanci.
Wallahi gaskiya yana da muhimmanci sosai. Saboda baka gane muhimmancin wannan sai ka kalli irin ƙasashe waɗanda ake tashi hankali cikinsu. Za ka ganin rayuwa duka ta tarwatse. Family duka sun watse.
Subhanallah.
Al'amurra waɗanda ake yi na yau da kullum duka sun tsaya.
Subhanallah.
Duk wani cigaba ya tsaya. Sannan babu kwanciyar hankali kai hatta ma da ibada ba a yin ta yadda ya kamata saboda babu dama.
Subhanallah. Babu.
Ta wannan huska idan muka diba za mu ganin cewa yi ma ƙasa addu'a yana da matuƙar muhimmanci sosai saboda yi wa kai ne. Matuƙar ƙasa bata hankalinta bai kwanta ba, kanun al'umman da ke da kwai cikinta bai kasance guda ba, ya kasance ya rarrabu, to kai kanka hankalinka ba zai taɓa kwanta ba.
Sosai kuwa.
Saboda haka kullum abin da ya dace akan wanda yake ɗan ƙasa na gari Ya ɗore ma ƙasar shi addu'a, Allah ya kawo kwanciyar hankali cikin ta, sannan kuma Allah ya kawo shugabanni waɗanda suke na kirki, ko kuma Allah ya shirya waɗanda suke nan wurin. Saboda Allah na iya kawo wasu waɗanda za su iya kasancewa su wa'annan waɗanda kake ganin cewa ba mutanen kirkin ba, su sun yi su. To kenan ka yi fatan Allah ya shirya wa'annan, sannan kuma Allah ya kawo wa'anda suke na kirki.
Amin, amin. Muna fatan Allah
To wannan yana daga cikin haƙƙi daga cikin haƙƙoƙin da ƙasashen mu suke bisa kanmu, suke da shi a kanmu.
Allah muna roƙonka a
Kenan yana da kyau a ce ko da lokaci muna yi musu addu'a ta kwanciyar hankali ta lumana.
amin. Amin. Allah muna roƙonka a daidai wannan lokaci dukkanin garuruwanmu ka san su ya Allah, ka san ƙasashenmu, Allah ka ƙara musu zaman lafiya, ka kuma azurta mu da shugabanni na gari, ka kuma kauda dukkanin hau da yake fuskantar wannan wurabe namu.
Amin summa amin.
Alaramma, ka ji magana da malai, kuma ai kaga sunna ce ta Annabi Ibrahim, tunda shine fara yin addu'a ga garinsa, yayi wa birnin Makka addu'a, wanda shine birnin Makka har yanzu wannan addu'ar ita ce take wato ɗago garin, shine duk abin da ka je nema yana nan, ko ba su suke noma ba. Duk wata albarka da kake nema a duniya tana birnin Makka.
Haka.
Addu'ar da Annabi Ibrahim ya masa kenan, yayi mata kenan. Kaga kenan yin addu'a ga ƙasa sunna ce mata annabawa.
Ƙwarai kuwa. Kuma wato wani abu kamar yadda malam ya faɗa, abu ne mai muhimmanci yi wa ƙasa addu'a. Duk wanda ya yi wa ƙasarsa addu'a ya yi wa kansa addu'a.
Sosai.
Domin in ba ƙasar ba ka, ta yi mutum ya ce ai zan iya tafiya wata ƙasa.
Sosai kuwa.
Sunanka baƙo in ka je wata ƙasa.
To sai kana yin ya sunan abin da ake yi ne duk shekara ɗin nan?
Duk shekara iƙama sai kana tajdid.
Da Larabci kuma da Turanci shine residency ko?
Eh,
Wato zaka je ka gabatar da takardunka a duba a ga za a iya barka ma kai shekara ɗaya.
wulakancin fari ma sai ka gama komi a ce ka koma sai gobe. Da abubuwa da yawa wanda wayanda ta shafe su suka taɓa samun kansu a ciki sun san irin waɗannan abubuwa.
Kuma idan zaka fita zaka tafi wata ƙasar sai ka je an buga ma wata takarda a nan, an buga ma a can.
In za ka shiga sai ka biya, in za ka fita sai ka biya.
Zaman ma da kake kuma biya kai.
Zaman ma da kake kuma biya kake.
In biya kake yi.
Kuma kullum sunanka baƙo.
Sannan kuma ko wani abu ne haɗa ka da wani, sunanka kai mai haɗa ka faɗa kai da kana baƙo. Waye ce kai faɗa da ɗan ƙasa.
Subhanallah. Ko kuma a lanƙaya ma wannan sunan da ake kiransa da suna wai yan menene masu neman mafaka, refugee da refugees, laji'un ne ko ya sunan su mana?
To shi dai malam ya san abubuwan da yawa ashe.
Yan gudun hijira ko?
Al'amari yan gudun hijira, ko a lanƙaya ma wannan suna.
To a taƙaice wanda yake yi wa addu'a wa ƙasarsa yana yi wa kansa addu'a ne. Sannan ba ma ƙasa ba, duk wanda sanda kake addu'a alkhairi ma wani, mala'iku suna kanka suna maka irin wannan addu'a.
To.
Alkhairi ne a cikin ka yi ma wani addu'a na alkhairi. Mala'iku suna roƙa maka Allah ya baka irin abin da kake roƙawa wani.
To yanzu idan na ce misali yanzu Allah ga Alaramma ga kuma Malam Muhammad Abubakar, Allah ka biya musu dukkanin bukatunsu na alkhairi da suke zukatansu, Allah kai ka san su.
Ƙwarai kuwa akwai,
Kenan ni yanzu akwai wani mala'ika ne kuma da ya ce kai ma Usman Allah baka irin wannan ne?
ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To alhamdulillah, kaga ai na samu na mutum biyu yanzu. To ina fatan to ni yanzu ba iya mutum biyu zan yi ba. Ya Allah, dukkanin musulmin duniya ka san bukatunsu na alkhairi da suke zukatansu, musamman masu magana da Hausa da suke sauraron mu, ya Allah ka biya musu dukkanin bukatunsu na alkhairi.
Amin.
To amin amin.
Kaga kenan yanzu na samu na miliyan ni na faɗa.
Mun yi samu dai tunda mun ce ai mun ce amin.
To alhamdulillah, dama kuma so nake kuma ku samu din. Wato gaskiyar magana, wato tattaunawar ni ne mafi na kowa jin daɗi a cikinta, amma minti 2 ne rage muke da shi gaba ɗaya. A taƙaice minti 1, malam minti 1, me za ka ce a ƙarshe kai mana wato kusan kulasa ko takaitawa akan abin da muka tattauna akai?
To, ƙarshen abin da zan iya cewa, tunda dai maudu'in an hasare shi bisa kan ko kuma an iyakance shi bisa kan addu'a da kuma matasa.
Addu'a ne, to kai za ka mana addu'a kenan, to mun gode, alhamdulillah.
Abin da zan cewa shine babu makamin da yake addu'a.
Na'am.
Addu'a ita ce makamin da Allah subhanahu wata'ala ya ba manzon shi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Sannan kuma musamman addu'an nan wadda sahabbai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana koya musu ita kamar yadda yake koya musu sura ta Alqur'ani.
wasallam.
Ita ce addu'a nan wadda ake cikin tashahhud. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama wa min azabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal.
Wato Allah ina neman tsarin ka tsare daga azabar jahannama.
Jahannama da kuma azabar kabari da kuma fitina, fitintunu duka na rayuwa,
To bari mu ɗaga waya. Assalamu alaikum. Assalamu, okay, to ta yanke. Ta farko azabar jahannama da ta kabari, Fitnatul mahya wal mamat, wato duk abin da ya shafi fitina na rayuwa.
azabar kabari, sannan fitintunu na rayuwa nan wal mamat, da sannan fitina masih Dajjal.
Masih Dajjal
Idan ka kalli wannan addu'a zaka ganin ta tattaro dukkan komi. Kenan yana da kyau ko da lokaci wannan addu'a kan mutum ya mance ta a cikin addu'o'in shi a cikin sallah.
addu'o'insa. To Allah ma minti ɗaya naka fa.
To a taƙaice Ni na daɗa kwaɗaitar da al'ummar musulmi da kada mu yi ƙyashin yi wa kanmu addu'a, domin lokacin da muke yi ma wasu, mala'iku suna yi mana.
Sosai.
Balarabe ko wasu wani malami yana cewa wanda ya kasance azzalimi a kansa, to a ga wanda ba shi ba ya fi kowa zalunci, ya fi zalunci.
Azlam.
Don haka kar mu haramta wa kanmu abin da yake na alkhairi, mu yi wa junanmu addu'a. Sannan a ƙarshe akwai wata addu'a da ita ma take da muhimmancin gaske, ita ma ta tattara komi. Ita ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar.
Shikenan.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لآبائنا ولأمهاتنا ولعلمائنا ولأصدقائنا ولكل من عرفناه ومن لم نعرفه من المسلمين يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا.